الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Daga ina ne? Eh?
Na wuta ne sun haɗa solan da wuta.
Sun yi waja'alana khayra ummatin. Wallahi wannan abun
Ba a kashewa nan. Za su gyara wuta ne a kawo. Za su gyara. Za su gyara. Ina joni da wuta da.
وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan 5 shekara 2024, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi, a inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini da yadda suke fito na fito da shi da da'awar annabawa, da yadda daga ƙarshe take kayawa tsakanin annabawan da wanda suke fito na fito da da'awar annabawan. Fatan da muke yi shine muna roƙon Allah ta'ala ya samu ma mai kyakkyawan ƙarshe. A wanda suke riƙe da littafi a hannunsu su duba a shafi na 183, kuma wannan shine majalisi na 55 a cikin wannan ainihin wato littafin. Shine majalisi na 55 a cikin wannan littafin ga wanda suke da littafi a hannu. A idan ba manta ba, kawo a dunkule ce zai zo ya tafsiri. Ya ce uslubi na farko da suke bi hanya kenan shine al-mughalatatu wa lubsul haqqi bil batil. Idan wannan bai yi ba, to sai sai tafi mataki na biyu, shine me? Al-mahajjatu wal mujadalatu bil batil, wato jayayya da gaddama ta hanyar banna, lidahadil haqqi, dan ƙoƙarin lalata gaskiya. 173 ko haka ne? 173 ne, 173 ne. Al-uslubu sani al-mahajjatu wal mujadalatu bil batil li dahadil haqqi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, dama kafare suna jayayya ta hanyar banna, li yudhidu bihi al-haqq, dan su lalata gaskiya din. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wajadalu bil batili, sun yi jayayya da gaskiya, li yudhidu bihi al-haqq, dan su lalata gaskiya din. Wancan cikin Suratul Kahfi, wannan kuma cikin Suratul Gafir. Wa min dalika, daga cikin wannan, ma qassahu Allahu alaina, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu labari, min mahajjati Namrud, na wato jayayyar da aka yi tsakanin Namrud at-tagiya, wato mai mulki ɗan kama karya, li Ibrahim alaihi salam, ga annabi ainihin wato Ibrahim alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki ya ba da ainihin wato labarin yadda aka yi, wanda mun san cewa farkon maganar Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne cewa alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, baka ga wanda ya gaddama da annabi Ibrahim ba akan lamarin ubangijin shi, an atahu Allahul mulka, saboda kai Allah ya bashi mulki. Idh qala Ibrahim, sanda annabi Ibrahim ya ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Allah da nake kira a bauta mai shine wanda yake iya kashewa ya raya. Sai ya ce qala ana uhyi wa umitu, ni ma in dai wannan ne ai ina iya yi. To shine fa hajabahu Ibrahim bi qawlihi, Sai Annabi Ibrahim ya kafa masa hujja da faɗin Allah ta'ala ya fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi. Allah subhanahu wa ta'ala yana zuwa da rana daga gabas, kowa yana kallanta ta fito. Da aka fa'ati biha min al-maghribi, kai kuma muna so ka fito da ranar taka daga yamma ta fito. Sai su kirashin, sai aka ga ranar Allah ga taka, tunda ka ce kai ma Allah ne. Eh, to da haka za mu ga cewa rana tana daga cikin ababen da Allah subhanahu wata'ala ke kafa hujja da su don a yadda cewa ɗin ainihin wato akwai shi. To don haka wannan shine dalilin da yasa ya kafa masa hujja akan wannan, wanda mun faɗa mun ce in kana karanta Ƙur'ani kaga ya ce rabbul mashriqi wa rabbul maghribi, yanzu nan in za a yi sallah za a kalli nan shine gabas, kishiyar gabas shine yamma. To sai muka ce za ka ga kuma Ƙur'ani yana cewa rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini. Da haka ba za ka iya nuna ina ne gabas biyu ba yanzu, ina ne yamma biyu. Wani gurin ma kaga Ƙur'ani ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadiruna. Saboda mashariq gabas da yawa, saboda inda rana ke bullowa da safe ba guri ɗaya ba ne, haka inda take zuwa ta je ta faɗi ba guri ɗaya ba ne. Da haka za mu ga Allah ta'ala yake tabbatar da cewa to gabas ɗin inda ranar za ta fito da yamman inda za ta je ta faɗi ba na kowa ba ne, dama na shi ne. Ya faɗa cewa walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Da haka duk inda kuka fuskanta in ya ce a bauta ma Allah nan daidai ne. Sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah sai ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Haka Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. To nan gurin yana daga cikin gurare da Annabi Ibrahim ya kafa hujja da wannan. Shi yasa kaga ko Annabi Musa lokacin da suke tattaunawa da Fir'auna da ya ce masa qala wa ma rabbul alamin, waye ubangijin talikai? Daga cikin abin da ya ce masa qala ya ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilu. Ubangijin gabas da yamma da abin da ke tsakanin gabas da yamma din, in dai kuna da hankali, to shine ainihin wato ubangijin wa'annan ainihin wato ababa. Da haka wani wajen ya ce ma annabi rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. To da haka sai nan wajen ya ce masa fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriqi, da haka yanzu kai fa'ati biha min al maghribi, shikenan. Fa buhita alladhi kafar, sai aka yi mai a'a, wannan fi'ilun madin ne mabni lil majhul sigarsa. Akwai wasu af'alu a larabci wanda ake gina su, zaka ga sigar su mabniun lil majhul ne, amma kuma ba mabniun lil majhul ba ne, ana fassara su mabniun lil ma'lum ne. Daga ciki akwai fabuhital ladhi kafar ɗin nan. Nan na daga cikin kuskuren da wasu ɗalibai suke yi idan sun zo fassara, sai su ce fabuhital ladhi kafar, sai aka kunyata wanda yake kafiri ne, sun ɗauka za a fassara shi akan sigarsa ta mabniun lil majhul ne, ba kuma haka ba ne. Da aka fabuhital ladhi kafar, shi kafirin da shi ya kafirta, mabniun ne sigarsa lil majhul amma ma'anarsa ma'lum ne. Wannan yana daga ciki, kaman faɗin Allah da yake waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi wa min qablu kanu ya'maluna sai. Kaga yuhra'una ilaihi siga ce ita mabniun lil majhul amma mabniun lil ma'lum, ma'anarsa ma'lum ne. To akwai af'al da malamai suka ware suka ce suna zuwa da waɗannan wato sigogin a lugar larabci. Da haka fa buhita alladhi kafar, sai wanda yake kafiri ne sai ya kunyata. Wallahu la yahdi alqawm adh-dhalimin, Allah ba zai dora mutane azzalimai ba akan hanyar su ta zalunci da suka shirya su samu nasara. To shine sai malam yake cewa fanzur, kai dubi ila hikimata abina Ibrahim, zuwa ga hikimar baban mu Annabi Ibrahim. Kaifa taraka mujadalata hadha al-mujrima, ya kai ya bar jayayya da wannan mujrimin fi madda'ahu, cikin abin da ya da'awa min ihya'il mauta, na rayar da matattu. Tunda ya ce masa Allah da ya ce alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahimu rabbi alladhi, da ya ce masa Allah yana kashewa ya raya, Sai shi ma yayi wannan da'awar, sai ce shi ma yana yi. To sai Annabi Ibrahim su tsaya akan wannan ai ta gaddama a ɓata lokaci a babun munazara, sai intiƙali daga wannan hujjar kawai sai ya tafi wata. Sai ce ta ai abu ne mai sauƙi, ma a imkanin mujadalatihi fi zalika, tare da akwai yiwuwar zai iya tsayawa su jayayya da shi akan wannan. Wantaqala ila amrin la yaqbalu al-jadala wal munazara, sai ya tafi zuwa ga wani al'amarin da bai buƙatar munazara da gaddama. Wa huwa ityanuhu bi shamsi min al-maghrib, cewa ka zo da rana daga yamma. Wa hadha al-uslub, wannan hanyar, min arqar asalibid da'awa, yana daga cikin mafi wato a ƙololuwar hanyoyi na da'awa ilallahi azza wa jalla, zuwa ga Allah, wa aqwaha, sannan yana daga cikin hanya mafi ƙarfi. Da haka duk in ka gama ganin salaf kara karanta a littattafan aƙida cewa ba a yin munazara. A ba a yin munazara na farko ga wanda bai cancanci ya yi ta ba, ɗaya kenan. Sannan kuma abin da yake na gaskiya ne ta bayyana, a zo ana munazara da kai kana so sai ka mai da ƙarya ta koma gaskiya, to wannan shine bai halatta ba. Amma wai a ce ba a yin munazara, ka san wasu saboda ba sa yin abu sai kuma su soki. Yawa ita kuma munazara muna faɗa musu cewa tana da rijalu, yawa ba kowa ke iya ta ba wallahi. Yawa ba kowa ke iya ta ba, tana da mazaje na daban. Kana yi zuwa ka je ka buɗe littafi ka yi bincike, ka san me za ka karanta. Amma munazara in ka zo baka san me za a taho da shi ba, sai an taho maka da shi. Kuma ba maganan a jeho maka abu ka ce wai sai wai baka shirya ba, a baka dama ka je ka sake bincike sannan ka dawo. A wajen munazara za a yi wannan? A ina ba a yi. Saboda haka ana yin munazara, sai dai ba kowa ba ne ya cancanta ya yi ta. In ba haka ba, abinda Bahaushe ke cewa sai ka zama kamar ɗan taure, sai ka je barbara sai ka dawo da ciki. Wa min dalika aidan, daga cikin wannan shine a mahajjata qaumihi lahu, wa mahajjatu qaumihi lahu, jayayyar da Annabi Ibrahim i da mutanansa fi uluhiyyati Allah azza wa jalla, a cikin uluhiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana daga ciki uluhiyyar Allah. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akan wannan ainihin wato siyaƙin. Mun riga mun sani cewa Annabi Ibrahim bayan Annabi Musa shine annabin da sunansa ya fi kowane annabi yawa a cikin Alƙur'ani. To nan gurin da yake cewa a ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, to ba daga nan ya fara magana ba. Farko Allah cewa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, ka tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, ya ce yanzu baba a tattakhidhu asnaman aliha, baba yanzu dan Allah, baba yanzu ku rasa abin da za ku bauta wa sai gumaka. Baba a rasa abin da za a bauta wa sai gumaka. A can cikin suratu Maryam Allah da ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi, sanda ya zo ka suranta abu gashi ya zo ya zauna gaban baba, ya abaci ya baba, da ya zo ya zauna gaban, idh qala li abihi ya abaci ya baba inni qad ja'ani min al-ilmi, ni wani ilimi ya zo min daga Allah cewa abota min shi kaɗai kar a haɗa shi da ku, malam ya atika abin da kai bai zo maka ba, baba fattabi'ini ahadika siratan sawiya, baba ka bi ni sai ka shiri zuwa ga tafarki madaidaici. Ya abati la ta'budu shaytan, baba kakka bauta ma shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaytani waliya. Duka sai da ya gama baban yana jin shi ya ce a ragibun anta an alihati ya Ibrahim, wato yanzu kyamar abin da muke yi kake ho, to la illam tantahi, wallahi in baka bari ba la arjumannaka, sai ne yasa an jefe ka, sannan wa hajurni maliya, kai abin da ma nake buƙata ka kaurace min kwata kwata ka bani guri. Yanzu Allah cikin wannan usulubin akwai zagi, akwai cin mutunci a ciki. Qala sai ya ce salamun alaika, baba amincin Allah ya tabbata gare ka, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya.
Zan neman maka gafaran Allah, dan ni Allah subhanahu wata'ala yana girmama ni. Wa a'tazilukum, zan nisance ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a rabbi shaqiya. Allah sai ya ce falamma atazalahum, sanda ya nisance su, ma ya'buduna min dunillahi, wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan ja'alna nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. To a nan gurin Allah sai ya sake kawowa cewa ya ce ya baba limata baba atattakidu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. To yanzu hatta wannan fada Qur'ani ya fada, aka kawo badali, aka ce wa idh qala Ibrahimu li abihi, waye babansa ɗin nan? Shine Azara. To har wannan ma fa rigima ake da yan bid'a, sun ce ba fa baban Annabi Ibrahim ba ne, wani ne. Kuma sama da guri 10 fa Allah ya faɗa a Qur'ani ba. Allah sai ya ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi. Haka muka nuna wa Annabi Ibrahim abin da yake da alaka da zurfin mulkin Allah a sama da ƙasa, don ya zamanto daga cikin mutane masu yaƙinin tabbas cewa akwai Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa kaga ai can da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, nuna min Allah ya kake kashewa karaya. Allah ya ce awalam tu'min, baka yadda ba ne, baka imani ba ne? Yace qala bala amma walakin liyatma'inna qalbi. Falamma janna alaihi al-layl, lokacin da dare iduhu ya fara da masu bautar tauraro, ra'a kaukabar, sai ya ga tauraro, sai ya ce masu qala hada rabbi. Da haka malamai suka ce akwai hamzatul istifhamin da ake kaddarawa a hada rabbi, yanzu wannan shine ubangijin da ni ya kamata in bauta. Suka ce eh, shine, dan mu shi muke bauta. Ana nan, ana nan, ana nan, falamma afala, lokacin da tauraro aka neme shi aka rasa, sai ya ce masu to gaskiyar magana kan qala la uhibbul afili, ban san Allah da yake bacewa. Yanzu tunda an neme an rasa, in bala'i ya taso in an kira shi ya za a yi, yaushe zai dawo ya kawo ɗauki? To wannan kukan naku Allah kan akwai matsala. Yawwa, kaga ai ba zai yi ba ka saki wanda yake da tabbas ka kama wanda bai da tabbas. Da ya gama, falamma ra'al qamara, da ya dawo wajen masu bautar wata, ya ga wata ya fito bazigan, su ma aka yi ce musu qala hadha rabbi, yanzu wannan shine ubangijin da ya kamata bautawa? Sun ce eh. Ana nan ana tafiya, falamma afala, sanda aka nemi watan shi ma aka rasa, to lokacin ne kala ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhalin. Da ya zo wajen masu bautar rana, falamma ra'a shamsa bazigatan, sai ga rana ta fito, ya zo ya same su, sun ce ita ma Allah ce, ana bauta mata. Tunda ai Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai wanda suke bauta wa rana. Ko alhuda-huda da izo ikawa Annabi Sulaimanu ba ya ce inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, wajadtuha, na same ta, wa qaumaha, da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillahi ba, suna bauta ga rana kuma bayan Allah. To lokacin da rana ta fito, qala sai ya ce masa hada rabbi, yanzu wannan kuna ganin shine Allah da ya kamata in bautawa? Suka ce sai ce eh to gaskiya, to in ko shine Allah, hada akbaru, wannan Allah na ga yafi duk nau'in can girma. Eh, ita rana kan ai kaga ta fi su girma ko? Yace to hada akbaru. Falamma afalat, ita ma ranan da yamma ta faɗi ba ta. To lokacin ne ya ce qala ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushriku, ba ni ba ku akan abin da kuke na shirka da Allah. A yanzu baka ga ana ta rigima a Kano ba yanzu, duk da mu wannan babun ba shigar sadami ba. Eh, mu muna gefe, addu'a kawai muke Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Mu abin da ya dame mu kenan yanzu, ya za a yankin nan ya zauna lafiya? Eh, mu shine abin da ke gaban mu. Amma dan mutane su gane cewa ko kuwa, to kaga dan adam ma kenan, ka kalle yadda ake ta riƙuma rigima. Shi yasa na rantse da Allah, duk laifin da zaka yi ma Allah a doron ƙasa, wallahi kakka kuskura ka tafi lahira da laifin ka. To shi yasa da aka zo nan gaba sai ya ce musu qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku.
Ba ni ba ku, ba ku ba ni akan wannan abin da kuke na shirka da Allah. To shine nan Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa da ya faɗa musu haka sai ce inni wajjahatu, ni na gaba mafi kima a jikin ɗan adam. To ita kuma ibada ta sujjada ita ce ibadar da tafi kowane abu wajen nuna cewa kai ba kowa ba ne a gaban Allah. Ko kuwa? Saboda dole sai ka saka goshinka a ƙasa, haɗe da wa? Haɗe da hanci, wanda duk za ka yi haka a gabansa a ƙasa, wala yana nuna maƙololuwar maƙurar ƙarshen nuna cewa kai ba kowa ba ne a gaban shi. Wannan dalilin akwai wani abu da za mu wallahi bai wuce wayannan sarakunan mai amfani da wannan damar ba mu kira su su dawo kan layi, bai wuce wannan ba. Masarautun nan asali musulunci ne ya kafa su. Yadda aka kafa shi ma suna iya cewa sun cire liman a gurin ko sun naɗa, kuma mutane su yi mai su yi haƙuri su musu biyayya, wanda a dokar ƙasar ba su da wannan daga baya. Tunda in ana tafiya a haka mutane suna fahimtar cewa gafa hudud ɗin da ma sarakunan suke da shi a constitution. To wani sarkin gargajiya wani abu ya sa a kamo shi a kwantar da shi a bashi kashi, to wani da an gama bugun shi to zai tafi kotu ne ko kuwa? Su kuma ba ruwansu in an je in an ya saba dokar ƙasa to kowaye. Wai yanzu abun bakin ciki, ka duba ga tarihin sarakunan nan yadda gidajen yake asali daidai shi Usmani ya kafa su. An ce ko nan cin 84 ne ko wani abu ne makamancin wannan. Wai an riga wai an cire su a constitution gaba ɗaya, ba su da kowane irin shadul fa. Wai sai dai su ba da shawara, ita ma shawara wai akan al'adu fa. Shine na ga wani lauya yana magana ya ce to waye ba zai iya ba da shawara ba? Kowa ma fa zai iya ba da shawara nan fa. Wai aikin da suke da shi kenan fa a dokar ƙasa, wai su ba da shawara wai akan al'adu. So da haka da aka tashi kaskanta abin a nuna ba kawai mane, wai duk girman sarki fa wai yana ƙarƙashin ciyaman na local government ne fa. Ciyaman fa na local government fa, ayyuhal jama'a. Duk wannan fa rigimar da kaga ana yi fa, wai a ce wai duk girman sarki wai yana zaune a ƙarƙashin ciyaman nawa na local government, saboda Allah fa. To ba wannan ba, yanzu nan abin da ya sa maka kawo maganan sujjada da Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Na fuskantar da fuskata. Yau ka kalli sarakunan mu, illa man rahima rabbuk, duk gaisuwar da ake wa sarakuna a fadar su ta mulki, na rantse da Allah wannan gaisuwar ta saba ma shari'a, ta saba ma addini. Ba zai taɓa yiwa ba ku bari ana girmama ku da abin da ya saba ma Allah kuma Allah ba zai kaskanta ku ba. Wallahi in kuna neman girma da sai na Umar ba haka ya ce ba, ya ce da mu kaskantattu ne sai Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Yace duk ko lokacin da muke neman izza ba ta hanyar addini ba sai Allah ya kaskanta mu. To duk wani sarki da yake neman ya ɗaukaka kamar da Shehu Usmanu ba abin da ya ɗaga shi sai addini. To ku dawo zuwa ga asalinku, shine ku riƙe addini. Amma ɗaya daga cikin mushkilar mu, ko cikin iya sunna fa ka tafi ba, gashi nan a rubuce a babun sallama da gaisuwa, Shehu Usmanu cewa ifa in hina'ur ra'asi, durƙusar da kai inda tahiyyatu mutlaqan haramun. Haka ya faɗa cikin iya sunna. Amma yau ka duba ka gani gidajen da Shehu Usmanu ya kafa da sunan addini, abin da a rubuce ya yi faɗa da wannan abin ya ce ba shi da kyau. Yawan nan abin shi ake wa sarakuna a fada su don me? Don a girmama su. Wala ba za ku shiga alfarmar Allah da annabi ba. Yanzu da ai mun faɗa mun ci a ƙasan nan mata da sunna ne ta bayyana sai aka ce musu ba kyau a bari. Amma da tarbiyyar da iyaye ke wa mace in za su kai ta gidan aure, saboda yadda ake nuna mata girman miji, ba ta iya ba miji a abu a tsaye. Duk matar da ta ɗauko abu sai ta yi mai, sai ta durƙusa take ba shi. To yanzu dan saboda a girmama mazaje Sai a bar wannan abin ya ci gaba, ko dole a karanta cewa wannan abin ba daidai ba ne, a bari? Dole a bari. To mu muna kira, mu in akwai wani abu da za mu faɗa a nan gurin, bai wuce abu ɗaya ba. Su sarakunan nan su koma zuwa ga asalinsu, shine riko da addini. Abinda suka san ana yi a fadojinsu wanda ya saba ma Allah, su hana. Na rantsi da Allah, in suka koma suka yi riko da addini, Allah sai ya dawo musu da kimarsu da mutuncinsu. Amma Allah, duk sanda aka wayi gari ba su da alaka da addini, abin da yake ya saba ma Allah, ba kwa kallon sujjada sujjada ake musu wajen gaida su? Eh, kusan a sa goshi a ƙasan ne kawai ba a yi ba. Eh eh, a wannan kaga hadis kuma daga cikin sharrin malaman bid'a kenan. Mafi yawanci sarakunan nan wasu zaka ga mutanen kirki ne. To wani sarautar gadayi ko da ya taso ya samu wasu matsiyata zagaye da gurin. Eh, ni wallahi na akwai sarakunan da na san mutanen kirki ne, abu na addini za su zo su fara, waɗannan matsiyatan malaman da suka zo suka zagaye su za su zo su fara nuna mutanen gari cewa ne ya zama mutumin banza, ya fara alaka da suwanan da suwanan da suwani. To in kuna neman ku tsira a lahira, to sai kun yaki ce ma kanku irin waɗannan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, dole sai an koma ga addini yadda addini yake, sannan sai a yi wa sai a tsira, sannan sai a yi mutunci. Yanzu Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana min mushrik. Yanzu mutlaqan yin sujjada a sa goshi a ƙasa haka da gaɓoɓi guda bakwai, duk malaman duniya ba su yi saɓani ba, banda Allah ba wanda ake wa. Annabi Muhammad ne fa da kansa ya ga wani balaraban ƙauye, ya ce masa ina za ka je ne? Ya ce zan koma garinmu ne. Ya ce a to ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba? Sai ya ce to wani abu ne mafi alheri? Sai ya ce ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Sai ya ce wa manzon Allah, to wannan maganar da kake faɗa waye zai maka shaida a kanta? Sai manzon Allah ya ce masa ga wata bishiya can a bakin rafi. Sai ce to in haka ne ka ce ke bishiya zo, annabin Allah na kiranki. Yana tsaye da annabi ya kira ta, ya ga ta jinkira, ta yi haka, ta yi haka, ta yi gaba, ta ba ta taso, ta ɓaɓɓako, ta janyo, ta zo ta tsaya gaban manzan Allah, ta ce masa assalamu alaika ya Rasulallah. Sai ya ce duka ce mata ta koma mana. Sai annabi ya ce ta koma. Da ta koma, ai shine Busairi cikin Alburda yake cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami ka annama satara satarat lima katabat furu'uha min badi'il khatt bil laqam. Da ta koma sai wannan balaraban ƙon ce annabi ka bani dama in maka sujjada mana. Sai manzo Allah ya ce a'a, ai in ba Allah ba ba wanda ake wa sujjada. Haka annabi ya ce. Dan Allah da akwai wani mutum da ya kamata a mai wannan dan girmama shi a doron ƙasa, wa ya kamata a fara yawa wannan? Manzo Allah ya kamata, amma annabi ya ce a'a ba a yi. To shi yasa malamai suka ce akwai sujjada sugura, akwai kubara. Wannan zube wadda ake ta yi a gabansu da sunan girmama su, billahi allazi sujjada ce karama, sujjada ce karama. Saboda ai Qur'ani ya faɗa ta wa iz qulna dakhulu hadhihi alqaryata, ko wa iz qulna dakhulu min hadhihi alqaryata wa dakhulu albaba min sujjadan. Ai da Allah ya ce wa dakhulu albaba sujjadan, ba wai ana nufin su shiga garin suna dukawa suna sujjada da gaba guda bakwai ba, shi ake magana ba. Wa dakhulul baba sujjadan sunkuyawa za su yi, amma Allah ya kira wannan sunkuyan ya ce me? Ya ce sujjada. Saboda haka mu muna musu fatan alheri, yawwa. Saboda haka mu in akwai wani abu da za mu faɗa a nan bai wuce mu faɗi wannan ba, yawwa. Su dawo zuwa ga asalinsu na addini, su daina bari ana girmama su girmama wadda ta saba ma Allah don su su samu girma. In ba haka ba ko duk lokacin da aka waye gari aka tashi, banda Allah ya ƙara cire girman ba abin da zai faru kuwa. Mu shine abin da za mu faɗa. Amma rigima tsakanin wane da wane mu bata shafe mu. Mu yanzu abin da ya shafe mu, ya za a yankin mu ya zauna lafiya. Mu yanzu abin da ke gaban mu kenan. Su ma da suke rikicin, Allah ya haɗa kansu a daina rigima, a zauna lafiya.
Qawlihi, sai wato ikafa musu hujja da faɗarsa, ya ce wala akhafu ma tushrikuna bihi, ai bana jin tsoron abin da kuke shirka da shi din, tunda sun tsoratar da shi can. Annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah ai sun ce inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu, suka ce ai wasu maganganun da muke muna ganin karamar ababen da muke bautawa ne suka shafe ka, shi yasa kake wasu maganganun. Qala, sai ya ce musu inni ushidu Allah wa shahadu anni bari'un mimma tushrikun. Ku shaida, Allah ya shaida, ku ku zama shaida, abin da ku kuke yin shirka ba ni ba shi. Min dunihi fakiduni jami'an summa la tunziru. Ba ku din ba, da duk ku taru, inda wani abu da za ku yi a kaina ku zo ku yi. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Na riga na dogara ga Allah Ubangiji na ubangijin ku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Haka ya faɗa musu. To shi yasa Annabi Ibrahim a nan gurin yake ce musu wala akhafu ma tushrikuna bihi, ba yadda za in ji tsoron abin da kuke yin shirka da shi. Sai malamai suka ce da ya kawo illa an ya sha a rabbi shay'a, wannan tawadu'u ne. Sai dai idan Allah ya ga dama kawai in ji tsoro. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilman afala tatadhakkaru. Dama Allah ya yalwaci kowane irin abu ta fuskar sani, me yasa ba za ku yi tunani ba? Yace masu wa kaifa akhafu ma asharaktu, ta yaya ma zan ji tsoron abin da kuke yin shirka da shi? Wala takafuna annakum asharaktum billahi, bayan ku kuna yin shirka da Allah ba ku jin tsoro. Ke yasa qala rawi yake cewa duk wanda bai jin tsoron Allah kaka ji tsoron sa. Yawa, ya ce da aka ce malamai magada annaba, ya ce ina malam, ya ce ni mu dai muna son annabi. Yace duk wanda zaka leko sai kaga sa'anka ne. Yace ya ba malam, malami magajin annabi ai yana da wahala ai. Yace da na leko in na gane kai na Allah ne sai in yi gaba, ban tsayawa rigima da kai. Yace amma da na gane kai jarababbe ne shikenan sai mu buga da kai kawai. Haka ya faɗa. Ka gani? To shi yasa Annabi Ibrahim nan ya ce wa kaifa akhafu ma asharaktu, a ya zan ji tsoron bayan abin da kuke, wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billahi. Mutum ne bai ga girman Allah ba kuma kai yana so wai sai ka ga girman sa. Ta ina? Eh, shi yasa sai ya ce musu malam yunazzil bihi alaikum sultana, bayan ba wani hujja da Allah ya sauka akan wannan. To shine sai malam yake cewa summa alqa alaihim hada su'al, sannan sai ya jefa musu wannan tambayar. Wa huwa mawdu'ul khilafi, shine wajen saɓani bainahu wa bainahum, tsakanin su da shi. Qala, sai ya ce masa fa ayyul fariqaini, to wani bangarori ne guda biyu a haqqu bil amn in kuntum ta'lamu, wanda yafi cancanta ya samu aminci da security da zaman lafiya in dai kun sani. Fa hakama Allahu azza wa jalla bainal fariqaini, to Allah sai hukunci tsakanin ɓangarorin guda biyu bi qaulihi alladhina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine ai shirkin, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. Shi yasa inda gwamnatoci sun gano, musamman mu a nan arewa da mafi yawancin musulmi ne, ɗora mutane akan aƙida mai kyau yana daga cikin asbabu na samun security. Amma ku je ku ɗauko tiƙa-tiƙan kafirai mushrikai, eh, kaji wani ma a kirarin sama zagin Allah da annabi yake yi, sannan kun zo kun saka shi kun ce wai shine jagoran da zai kawo tsaro, sai dai hargita tsaro kawai. Kuma ba gashi nan kuna kallo duk sanda aka kwana aka tashi ba tsaron ƙara hargitsa shi suke. Eh, mu'uzamin 'yan sa kai da ake ɗauka a yankin nan namu da sunan su kawo tsaro, ku je ku bincika, na rantse da Allah matsafa ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In ba ka da shi, mu muna da shi. Abin da ke nuna cewa matsafan ne mafi yawancinsu, ban ce maka duka ba, don ba inda ba mutanen kirki ba inda ba na Allah, amma mafi yawanci matsafa ne. Haka za a ga mutum da dagogi da layoyi, wai shi zai kawo tsaro.
Akwai masu yanko hannun mutum ma yanzu 'yan sa kan shi ke ba labari kai ne a bar shi ya bushe a ɗinki ana yawo da
A yi aiki da shi ana yawo da shi.
shi. An kashe ɓarawo a yanko hannu ne a bar shi ya bushe ko a yanke nama ne.
Ana mun ba da labari akwai artabin da suka yi.
Ko wani a Sokoto ma malam kwanaki shi ma haka sun yi su kashe shi bai kasu ba, sun yanka shi sun kawai ya kada.
To eh, Suka yanka shi. Tsafe-tsafe. To ta yaya za a samu security?
Tara cikin 10 su arna ne.
Malamai bokaye a ƙasan nan sun fi malamin da zai zauna ya karantar da mutane ƙur'ani da sunna. Ba haka ake ciki ba? A haka ma fa mutane da suke gani, na rantse da Allah, Allah raga ma mutane yake. Amma da abin da za a yi na takaran Allah ana yi, ana yi. Ka gani? To shi yasa Allah sai ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Su suke da security. Shi yasa zaka ga ai duk markabuwar da za a yi a juya a je a dawo. Hukumomin Saudiya ko suna da nasu kurakuran, amma hududin abin da ya shafi tauhidi, to wannan haddu hududin kan ba sa wasa da shi. Saboda sun san wallahi daga lokacin da tauhidi komai ya riga ya matsi, to sai da hali. Mu da yanzu a nan kasan a social media za ga mutum yana tallar bokanci. Eh, ɗazu-ɗazun nan daga wani malami yana wani bayani cewa idan kana addu'a, in Allah ya so ka da alkhairi sai ya maka mafita. Ya ce wani uba ne zai rasu ya bar wasiya, ya ce don Allah yana so in ya mutu a sa mai turare a bakin shi. To turare a buɗe bakin shi a sa mai turare. To ko da ya rasu, shi wanda aka ban wasiya bai nan, ko da ya dawo ya samu har an riga an yi jana'iza, an ji an binne shi, kuma an ɗauki kwanaki kusan wajejen kamar kwana 7 haka. Shikenan ya ce to gafa wasiyar da mahaifinsu ya bari, yaya za a yi? Aka ce to ai tun da bai nan wasiyar ta riga ta faɗa a kansa. Ya ce to amma idan ya je kabarin ya tono shi don ya cika wannan, bai saba ma Allah ba? Aka ce eh, yana iya zuwa. Aka je kabarin aka tono baban, ana tono baban sai aka samu an sa abu an ɗinke bakin baban. Sai ya ce to wallahi, to sai kuma ya kwanci. Ragowar yan uwan suka ce to wallahi wannan kuma kai ta shafa yanzu, mu kan ba ta shafe mu ba. Yawa, in dai kai za ka iya kwanciwa kan ka kwanci. Ya kwance abinda aka ɗinki bakin baban da shi, yana buɗewa kuma sai ya ga an saka wani abu a cikin bakin baban, sai ya ciro shi. Yana ciro shi, a'a, yana ciro shi, shikenan. Akwai wata mata ita kuma daga ran da baban ya rasu aka je aka binne shi, daga ranan ta haukace. Kun fahimci matsalar? Daga ranan ta haukace. Ashe an riga an baban san da ya mutu kafin a je a binne shi, wasu sun yi amfani da wannan daman sihirin da za a yi na haukata waccan matar, an zo an saka shi a bakin baban an ɗinke. Saboda haka ana yana warware bakin, yana ciro abin, yana jifa matar, ita kuma waccan kawai ta tashi, aga ta dawo normal, aka rasa sanin me ya faru. To yanzu dan Allah, yadda kaga an ɗinke bakin an sa kabari, akwai ranar da yanzu wanda ya mutun nan zai sake magana ko a ciro abin da ke ciki? To wa ita ma wannan matan ba dan da Allah ya kaddara haka ba, har duniya ta tashi duk yadda za a yi magani dan ta samu lafiya babu. Eh, wadda haka ababen da ake yi, Allah har yanzu duk bala'in nan na mutane ke gani raga ma mutane yake. Eh, ka gani? To shine sai ike cewa fayalaha min hujjatin qati'a. Kai abin mamaki ya tabbata wannan hujjan yankakkiya ko taktali'ul batil, wacce take tumbuke banna min juzurihi daga cutansa, wata ati alaihi min qawaidi, wanda take zuwa banna tun daga tushen shi ta bubbuko shi. Walihada Aqaba Allah ta'ala, saboda haka ne Allah sai biyo bayan wannan bi hadhihi al-ayati, da wa'annan ayoyin, bi qawlihi, da fadarsa cewa wa tilka hujjatuna, wannan ita ce hujjanmu, atainaha Ibrahima ala qaumi, wacce muka ba Annabi Ibrahim akan mutanansa. Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wanda muka ga dama. Inna rabbaka, saboda Ubangijinka, hakimun, mai hukunci ne, yana sanya kowane abu inda ya dace a sanya shi, sannan alimun, masani ne, kuma in yi hukunci Ba wanda ya sai ya biyo Allah ya ce dan me ya kaza. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Daga wannan ne a lokacin da aka yi ta wannan gwagwarmaya, Annabi Ibrahim yana matashi. Shi yasa duk yadda kake da alaka da Allah, kakka taba tsammanin nasarar ta zo. Akwai wani ɗan adam ne da yake kusa da Allah wanda Allah ya fito sama da Annabi Muhammad. To ka duba wahalar da ya sha a rayuwa mana, haka kawai kama hannunsa ɗin nasara ta. Mala'iku wasu suka yi ta maganan cewa mai ai ba aikar Allah cewa tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min wa yaj'al laka qusura. Mutumin da tun yana duniya a sallah yana sallah ana iya ɗauko aljanna a aji yana kallanta da ni'imominta, amma ka kawai nasara bata samu sai ka zo ka tasa abu a gaba, haka kake jiran Allah ya taimake ka akan abin ba tare da an yi gwagwarmaya ba. Wallahi sai an yi. Kuma gwargwadon yadda kake samun nasara akan abu, gwargwadon kuma yadda Allah zai dinga jarraba ka. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya haƙuri da matsaloli, an fai lokacin da Annabi Ibrahim ya taɓa zama duk duniya shi kaɗai ne musulmi, daga shi sai matar shi, duk duniya. To da ya haƙuri, shi yasa shi kuma daga cikin sakamakon da Allah ya yi masa daga kansa da ya ce narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim, sai ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, amma wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muslimin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Mafi girma ma a ce hatta annabin mu Annabi Muhammad yana daga cikin wanda ta tsatsan Annabi Ibrahim ya fito. Da haka Allah yake ce masa fattabi millata Ibrahim hanifa, ka bi tafarkin wa? Ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Amma fa za ka sha zagi, za ka sha sharri, za ka sha ƙagi. To gashi nan muna ta sha yanzu, Allah ya kiyaye. Wanda haka duk wanda ko ga ya dura a shari'a ko ya kankaro wani sharri yayi ko wani ƙagi, to iya abin da ke gurinsa kenan. Yawa wa kullum walailahu, kowa da lailarsa ko. Yawa to wannan shine. Wa qad naha Allahu azza wa jalla almu'minina, Allah ya hana mu'mini anil mujadalati, dangane da jayayya, illa billati hiya ahsanu, sai jayayyar da take ita cewa mafi kyau. Wadalika wannan ko lima tadurru ilaihi min ad-dagina, saboda abin da za ta janyo na kiyayya na wal bagda da gaba, wal bu'd anil haqqi, da nisantar gaskiya. Fa qala subhanahu, sai Allah ya ce wajadilhum billati hiya, in za a yi jayayya a yi jayayyar da take ita ce mafi shi. To za ka ga hatta uslubi na hiwa ba mu da shi, hatta uslubi na raddi babu. Wani yana ganin in bai kira ka ya zazzage ka ba, ya ci mutuncinka, to raddin fa bai ba fa. Ko a lokacin da gashi Allah yana cewa la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Wanda suka ce Allah da Allah uba Allah ruhi mai tsarki, da wanda suka ce Uzairu dan Allah ne, duka Allah ya ce in da a tattauna da su, wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, ababun tattauna kowa ya san annabi yana kan gaskiya, amma Allah ya ce ka ce musu ko mu ko ku, wani yana kan daidai wani yana kan bata. Ka gani, walladhina zalamu minhum, wa inda suka yi zalunci a cikin su, humul ladina hadu, sunu inda suka karkace an wajhil haqqi, daga fuskar gaskiya, wa amau suka makance an wadihil mahajja, dangane da ainihin wato a hanyar da take a fili, wa anadu ko suka kangare, wa kabaru suka yi girman kai. Wannan yana cikin tafsirin Ibn Kasir, mujalladi na 3, shafi na 415. Fa haula ilaysa lahum illa saifu, to wayannan kan ba abin da zai biyo ba sai dai takobi kawai, wal jilad, da kuma ɗauki ba daɗi, doki in ɗauka, aw tawalli ko kuma jibinta, wal i'rad, da kuma bijirewa, hasbal hali, wannan gwargwadon hali, min quwwatin aw da'afin, wannan ya danganta dangane da ƙarfin da kuma al'umma take da shi da kuma wa launin da take da shi. Da haka za mu ga cewa ayoyin yaƙi ba a Makka suka sauka ba, a Madina suka sauka. Magana a Madina magana ce ta alamtar ilal ladina qila lahum kuffu Aydiyahum wa aqimus salata wa atuz zakata. Allah ya sa mu dace. Wani daga cikin gwamnoni a yankin arewa nan namu tamu a yanzu, cikin maganganun da yake yi kafin shi shugaban ƙasar da ya fito daga nan yankin ya yi shekara 8, kuma gwamnan jihar ɗan jam'iyyarsa ne, jam'iyyarsa ɗaya. Jihar tana fama da matsalolin tsaro, har ya bar shugaban ƙasa shekara 8 bai iya magance wa jihar matsalar tsaro ba. An yi haka ko ba haka ba? An yi haka. To shi da kansa ya faɗa, sai ya ce wai ana kiran wai a zo a yi sulhu da 'yan ta'adda, 'yan bindiga a lokacin da ake da rauni. Wannan maganan ya faɗe ta yana shugaba, yana cewa kuma ana dawa da rauni. A dama lokacin da kake cikin rauni shiri kake komawa kai sai kayi ƙarfi kai yaƙi, ko in kana da rauni yaƙi ba naka ba ne. In kana da rauni in yaƙi naka ne, ai da annabi ya kamata ya yaƙi a Makka, da ma bai batta ba, sai da ya batta ito Madina i ƙarfi tukunnan, sannan Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To sannan kuma ya faɗa ya ce ana cikin rauni yana shugaba, to ai shi kansa ma wannan ƙara wa mutane rauni ne da cire hope, shi kansa wannan. Sannan cikin maganganun da yake yana maganan cewa malaman da aka ce su yi wa'azi don kawo sulhu domin su haɗa su rikici da jama'a, ba mu muka ce a yi sulhu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce a yi sulhu. Yanzu tsakanin mace da namiji Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna jin tsoron saɓani rigima tsakaninsu, sai Allah ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A taso wani ɓangare na ɓangaren matar, wani ɓangare na ɓangaren mai. Allah ya ce wa in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, idan ana nahun gyara to in Allah ya yarda. Sannan ya ce wa in mar'atun khafat min ba'liha nushudan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma. Allah sai ya ce wasulhu mai khair. Allah sai ya faɗa ya ce sulhu shine mafi alkhairi. Sannan kuma Allah ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a. Allah ya ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli inna Allah yuhibbul muqsitin. Akwai malaman da na ji suna maganan cewa ba a sulhu da ɗan ta'adda, amma fa malaman nan da shi kansa suna Najeriya fa Umaru Musa ya yi sulhu da 'yan Niger Delta. Tambayar da muke, lokacin da ya sulhu da su kuna ina ne? Ko a gurin ku wa'yancan 'yan Niger Delta ɗin ba 'yan ta'adda ba ne? Dala da ta'addancin wa'yannan da ta'addancin wa'yancan, wancan ba ta'addanci ba ne? Balma hasali ta'addancin wa'yancan ne ya haifar da ta'addancin wa'yannan. Domin akwai abin da a danan ba mu san shi ba, labarinsa muke ji irin wannan. Maganar da Allah a kama mutum a ce sai an kawo kuɗi, tsakaninku da Allah wannan a nan yankin aka san shi ko can aka sani? Turawa suke kamawa sai an ba su kuɗi. Amma da Malam Umaru Musa ya zo sulhu, ba malaman da ya miƙe ya ce a kawo mai inda aka ce a yi sulhu da 'yan ta'adda. Aka yi sulhu da su, aka zauna aka ji mai matsalar su, suka ce ba su da inda za a yi kamun kifi shine sana'a, haƙan mai ya lalata, ba su da kaza, ba su kaza. Da Allah ba ministry for abin nan aka buɗe musu ba? Yanzu ga su Tompolo nan aka general. Inda fa ake zuwa a ɗibi man nan da aka zo ko wannan gwamnatin ana ta da ƙura, duk fa malaman nan suna kallo ana ɗaukar billions kuɗi ana ba su Tompolo don su tsare bututun mai a daina sata, don wannan yankin ya zauna lafiya. Amma ba su against wancan ba, wannan suke wa tsakaninmu da Allah. Lokacin da Umaru Musa ya zo, ba Najeriya ba duk duniya sai da ta yadda cewa abin da ya yi wa Najeriya shine mafi zama maslaha ga ƙasar, ba a ci gaba da yaƙin ba bisa ga ƙa'ida na wasu sulhu mai yin sulhu ya fa zama mai ya fa zama alheri. To shugabanninmu ne Za su nemi maslahar wani guri ya zauna lafiya, amma mu an kasa neman maslaha yankinmu ya zauna lafiya. Kuma mu ce kowa da kowa ba, a'a, waɗanda suka yadda cewa a zo a ji matsalolinsu, a zo a ji me aka yi musu, ya za a yankin nan ya zauna lafiya. Mun ce yanzu ga damuna ta yi, ya kamata a koma a je a yi noma ku, amma an zo an tsaya ƙiƙiƙaƙa, an ce Bafulata ne ba zai zo cikin gari ba, shi kuma ya je daji ya tare, ya ce ba wanda zai je daji. Eh, haka fa ake ciki ba. Sannan dukkan malaman da suke against na cewa ba inda aka ce ai sulhu, ai sun san shaja'a da jarumta irin na sahabbai ko? Eh, to abin da ya kamata su yi, su kwaɓe rigan malantan, su zo su shiga aikin soja, su jagoranci rigimar, sai mu yadda da gaske suke ba sulhu. Eh, ai maganar da muke muna tattaunawa da jami'an tsaro, jami'an tsaron da ke fagen dagan nan ba su suke mana mu'arada ba, saboda su da muke magana su sun san bala'in da suke gani. Wani ne kawai yana zaune, shi bai shiga aikin ba, ɗansa bai cikin aikin, sai ce ba inda aka ce a yi mai. Duk wanda ke wannan maganan, sawa'un malami ne ko ɗan siyasa ko waye, to da Allah ko shi ya cire rigar, ya ɗauki rigar ta jami'in. A yanzu wani likita a Burkina Faso da ya zo kullum yana ta maganan tsaro, ai abin da shugaban ƙasan ya kamo shi ya sa aka yi, aka kai shi aka mai tirenin, aka ba shi bindiga, aka ce tafi filin daga. Ba shi kenan ba. To yanzu abin da ya faru kwanan nan da muke ta kira, don Allah a cikin watannin nan da muke ta kira a zo a tattauna a san yadda za a yi a samu maslaha. Dalawa zai iya faɗa maka a lokacin da an zauna don neman maslaha akwai rayukan da sun sha, tunda kowane irin abu in Allah zai aukar da shi sai ya kawo masa sababi. Haka ne? Amma ina abubuwa ƙara rincaɓewa suke da kuma ƙara lalacewa suke. Yanzu kwanan nan, cikin 'yan kwanakin nan, abin da ya faru, ana maganan cewa kimanin sama da mutum 30 ne suka rasa rayukansu a ƙananan hukumomin Malumfashi da Bakori a jihar Katsina. Sannan a sati ɗaya, wancan satin da ya wuce, su waɗannan 'yan bindigan suka kai farmaki ƙauyen 'Yar Teɓa da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi, inda suka hallaka kimanin mutum 17 waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Sannan kuma kazalika haka ƙaramar hukumar Bakori, da safiyar Lahadin jiya, shekaran jiya, Lahadin wa shekaran jiya, suka je ga ƙauye ne fa aka je aka samu kusan duk matasan garin sai da aka kashe su. Don girman Allah, tun da ka yadda kuna da rauni, gida ne ku 10, fitina a baya ta ci mutum biyu, saura mutum nawa? Don Allah a zo a yi sulhu, abin da ya faru ya wuce, takwas su ci gaba da rayuwa, shi ne ya fi zaman alheri, ko a ci gaba da rigima takwas ɗin masu sun ƙare. To wannan fa abin da ya faru, wannan gashi, wannan abin da ya faru, wannan abin da ya faru na ainihin wato kwanan nan, wannan abin da ya faru na yanzu nan, afuwan bari mutane, na san wasu daga cikin ku sun gani abin da ya faru na ababen da suka ainihin wato faru ɗin nan, ta yadda za ka ga cewa abin da ya faru ɗin nan, wannan zan ɗan yi gaba da shi, da ka ga gawawwaki ne na matasa. Eh? Ana gani? Ku duba don Allah ku gani.
Dan Allah ku duba ku gani. To kun gani nan, kun gani matasa ne fa yanzu nan aka zo kusan ƙauye guda aka kashe adadi mai yawa, wanda maganar da muke yi a baya tsawon watannin nan, da an yadda a zo a zauna don neman wa maslaha, dala za ta bayi zuwa ga yanzu wayannan su rasa rayukansu. To ka yadda cewa kuna da rauni, ba komai a hannunku. Gwamnatin tarayya ita take da 'yan sanda da soja da police da civil defense da DSS ko da duk wani jami'in tsaro. Ka yadda kuna da rauni, 'yan sa kai makaman da ke hannunsu ba za su iya kaiwa wajen wa ba, wajen mutanen nan. A lokacin da gwamnatin tarayya ta ce za ta haɗa abu biyu, wanda za su yi sulhu a shirye take ta zo ta zauna da su su yi mai a yi sulhu, wanda kuma sulhu ba zai yiwu da su ba sai ta hanyar mai yaƙi a buɗe wuta. Dala wanda suka ce sun yadda a zo a yi sulhu, ya kamata mu ja daga mu ce ba a yadda ba, ko da za a ci gaba da rasa rayuka haka, sai dai a ci gaba da yaƙin nan a haka. Shi ne ba abin da mu muke magana ba, ba zai yiwu ba. Kuma duk wanda suke cewa kar a zo a zauna a tattauna don neman mafita, ba su fi kuma kawo wani solution ɗin ba fa, ba su kawo ba. Saboda haka matsala ce guda biyu daga cikin shawarar da muke bayarwa. Kun ga wayannan 'yan sakan da ake ta magana, wai ana ɗaukar su da sunan za su kare gari, za su kare waye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muddin ba a soke su ba, to kullum abin da zai faru, za su zo za su kashe Fulani innocent people. To su kuma wa'annan Fulanin za su zo za su kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Sai ya zamanto kullum talaka shi ke cikin bala'i. Daga ɓangaren nan 'yan sa kai su kashe Fulani talakawan da ba sa ɗauke da makami, su kuma daga can idan sun tashi ramuwa, in sun to su rama akan Hausawan da ba sa ɗauke da makami. In kana so ka gane haka, da inda aka ce maka ga 'yan sa kai sun kashe wasu mutane 'yan ta'adda, ka ce a nuna maka makamansu da aka kama su da shi, za ka gane kawai mutane ne watakila ma su ma sun cutu da wannan bala'in. Wayancan ɓata garin sun zo sun kwashe musu wa dukiya, sun talauta su, sannan kuma an gansu a matsayin Fulani an musu hukuncin wa. Saboda kan an gansu sai a kashe wanda za a kashe, sai a tara, sai a ce an kashe wa 'yan ta'adda. Su kuma wayancan sai su taho da niyyarwa ramuwa, wanda irin wannan nau'in ɓannar yana daga cikin abin da ya faru a yanzu. Saboda haka mun kawo wannan ne ƙarƙashin waɗannan matsalolin cewa wato in halin mai wadda ka halin me ba wa annabi a Makka ba a halin rauni. Amma Allah ce alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyahum wa aqimus salata, su kama hannunsu halin rauni, ba magana ake ta me ba, ta yaƙi. Shi yasa in ka yadda kana da rauni, idan aka zo sulhu, hatta abin da bai maka daɗi ba ɗauka kake. Yanzu da aka zo sulhu Hudaybiya, ku je ku bincika, tunda ku magana kuke ta malamai, ai kowa ya san a zahirin sulhu ko akwai ababen da aka yi wanda ba su yi ma annabi daɗi ba. Amma abu ɗaya ne kaɗai ya sa annabi ya yadda a sulhun, saboda a zauna lafiya. Wannan zaman lafiyan ita ce ta ba annabi dama fa izo iya karɓan garin Makka fa bayan tsawon shekaru fa. Abin da muke magana kenan, al'umman muna cikin bala'i, yankin muna cikin bala'i, talauci da fatara da waye. Saboda haka duk wannan ƙalubale ne da malaman da suke cewa ba za a yi sulhun ba. To dan Allah abin da muke so su cire rigan mai da na faɗa, na ce jami'an tsaron nan, ko jiya na yi magana da wani ɗalibin karatu ne, na san shi malami ne na addini, ya je ya shiga service ya fito. Su da suke ciki suka san bala'in da suke tara. Za ka ga ba wanda ke kiran mu yana against abin da muke faɗa, don su sun san bala'in. Amma kai kana zaune cikin ɗalibanka ko iyalanka ko waye, wannan bala'in da ke ƙauyuka, wanda ke gurin su suke mumarasa da shi, baka san bala'in da suke ɗiba ba. Ana neman ya za a yi a samu sauƙin abubuwa, kawai wani sai ya zo ya ce kawai shikenan kada a yi kaza saboda bala'in ba kan shi ya zo ba. Amma wallahi muta a yanzu ba ga shinkafa nan ba, Ai mun ce duk Zamfara yankin ita kaɗai take zauna lafiya. Kuma abin da ya nuna a wata 11 ɗin nan da aka zauna lafiya a yankin, yanzu bincike ya nuna cewa in ka tattara noman da suka a wannan shekarar, ana magana sun yi noma sama da na 1 biliyan, saboda yankin ya zauna lafiya. To da ba a yi wannan sulhun ba tsakanin su da shi fa, da ba har yanzu ana nan ana fama ba. To muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen fitinan nan. Allah ya kawo yankin nan namu ya zauna lafiya, a koma a ci gaba da a koma a ci gaba da noma, a koma a ci gaba da harkar arziki. Bari mu ƙarasa gaban nan, shine fa in lam yujdi hadha al uslub, wannan uslubin bai amfanar ba, laja'u wa laja al mujrimuna ila uslubun akar wa huwa. To sai mu tashi uslubi na gaba, shine as-salis, al-ilhadu fi ayati llahi wa asma'ihi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.